To dole ne in ka zo wajen wazifa, in ana karatun wazifa da kai, dole ka buɗe harshen ka ka faɗi, dole ka buɗe harshen ka ka yi zikirin nan. Bai halatta ba ka zo ka wajen wazifa ka yi shirun ka kai gum da bakin ka har a ƙare ehem baka ja ba. Saboda abin da a sharaɗi na wazifan nan shine aljaharu, bayyana ko. To shi kuma bayyana wannan abin da an mahi aƙalla ga namiji wajen bayyanar da zikiri, duk sadda inda an ce bayyanar da shi, ko da na sallah ne ko kuma na wazifa ne, to dole sai ya ji da kai ne, sannan ya ji da wanda a kusa gare shi. In har bai ji da kai ne, bai ji da wanda a kusa gare shi, to ba a samu jaharu ba gare shi, bai bayyana ba. Ita kuma mace, abin da a sharaɗin jaharu ɗinta, ita sautin ta ko da ma al'aura ne, sai dai ita ya halatta ta ji da kanta ita ɗai, amma kad ko na kusa gare ta kai ya ji abin ta kacewa, amma ita ta ji da kanta ita ɗai ya halatta haka nan. To amma ya ce wala tajharul unsa, amma mata kada su bayyana da wazifar su in suna yin wazifa, kada su kuskura su buɗe murya a kama jin su suna wazifa. Bi kulli, to ba gashi nan ma shi wala tajharul unsa bi kulli ibadatin, ya ce mace ba ta bayyanar da muryar ta bi kulli ibadatin, ga kowace irin ibada. Ashe ba ma wazifa ɗaya ba, da sallah da komi, duk wani aiki na ibada wanda mace za ta yi, to bai halatta ta bayyanar da muryar ta ba. Yace izi sautu auratun, ya ce saboda shi sautin nan na mace auratun al'aura ne, kuma bancin al'aura ne, musirul li shahawatin, kuma mai motsawa ne ga shawa. In muryar mace tana motsar da shawar mutane ko kuma a ce mazaje, to kaga ashe bancin al'aura ce kuma haramun ne ta bayyanar da ita. Don mi? Don gudun kar ta haddasar da wani bala'i ko ta haddasar da wani hitina. To ko da cikin nan, cikin ma ibada aka magana, to ina ga kaga yanzu, to yanzu da ake ciki ba ma ta ibada aka ba yanzu ko, kaga yanzu gaba ɗaya abun ma ya zama ma Allah ya sauka. Yanzu tunda in ka shiga kullun, in ka shiga misali TikTok da aka yi yanzu da WhatsApp da duk abubuwa da hanyoyi na social media da aka yi yanzu, gaba ɗaya kai ka ma isa ka ce ma hammura mace al'aurata, saboda ba ma mura ɗaya aka bayyana ba, tsirecin ma na gaba ɗaya na jiki na zahiri gaba ɗaya shi aka ma bayyana wa, kuma duk ɗaya musulmai ka yi ne. Kaga abubuwan Allah ya agaje mu, amma ba ƙaramin haɗari na ba. To ashe, to kaga ashe daga nan ma, to daɗa kuma balle tun da yanzu ga ma mata masu tafsiri nan da wa'azi da komi, to kaga su mi za a mi a hukuncin su kenan. To kaga abubuwa na lokaci na Allah ya kawo mu ƙarshen zamani, Allah ya sauke mana, Allah ya ƙara tsare mu,